To a yanzu haka dai a iya cewa jihohi da yawa a Najeriya, musamman da 'ya'yan jam'iyyar APC waɗanda jam'iyyar APC ke shugabanci, na ci gaba da ɗaukar matakai daban-daban kan yadda za su gudanar da zaɓen fidda gwaninsu. A ranar Alhamis ɗin nan jam'iyyar APC a jihar Kaduna ta tabbatar da cewa za ta yi zaɓe ne na cewa za a amfani da delegate wajen fitar da 'yan takara, musamman a lokacin zaɓen fidda gwani. Duk da yake waɗansu na kallon cewa akwai buƙatar a duba abin, za kuma a miƙa ta wurin uwar jam'iyya domin a ɗauki mataki na ƙarshe. To ko yaya 'yan Najeriya ke kallon irin waɗannan abubuwan? Abin da za a jira a gani kenan. Har yanzu 'yan Najeriya na tsumaye kan batun da ya shafi maganar amincewa da kasafin kuɗin hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa, wanda ake sa ran shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya rattaba hannu idan majalisa sun riga sun gama aikin su baki ɗaya da ita hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa, don ganin cewa abubuwan sun kamata da ya kamata. Kuma ana ci gaba da tabbatar da cewa komai ya kammala domin 'yan Najeriya su fara gani, musamman ita hukumar zaɓen ta fara ɗaukar aikin ta gadan-gadan kafin shekara ta 2019. Ana sa ran za a gudanar da zaɓen gwamna na jihar Osun nan ba da jimawa ba. A don haka 'yan takara suna nan sun fara leƙe-leƙe tare da neman jama'a ba ji ba gani don ganin cewa abubuwa sun kankama. To koya ina za ta faɗa a wannan karan? Abin da za a jira a gani kenan. Dahiru Ahmad ne ke maka sallama a cikin shiri na 158 na shekara ta 2018. Kafin jin dukkanin wayannan bayanai, sai Aliyu Gora ya karanto mana labaran siyasar duniya.
Shugaban riko na hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC Ibrahim Magu ya ce sauya shekarar da 'yan siyasa ke yi ba zai hana hukumar ci gaba da gudanar da binciken da take yi a kansu ba. Da yawa dai ana zargin cewa duk 'yan siyasar da suka sauya shekara zuwa jam'iyyar APC sun tsira daga binciken hukumar EFCC. A wata hira da ya da manema labarai, Magu ya ce babu inda 'yan siyasar da suka saci kuɗaɗen mutane za su koma da zai hana hukumar ta bincike su. Da yake mai da martani akan zargin cewa jam'iyyar APC tana yi masa katsalandan a cikin aikinsa, Magu ya ce babu wanda ya taɓa ba shi umarnin ya dakatar da wani binciken da yake gudanarwa. Ya ce yanzu duk wani wanda ake bincike yana fakewa da siyasa ne, musamman ganin zaɓen shekara ta 2019 na ƙara karatowa. Ibrahim Magu ya ce kafafen yaɗa labarai na da muhimmiyar rawar da za su iya takawa wajen wayar da kan jama'a saboda baragurbin 'yan siyasa da barayin gwamnati su daina amfani da siyasa suna rudin mutane. Jam'iyyar PDP ta tabbatar da cewa ta kammala tattaunawa da wasu gwamnoni da 'yan majalisar dokoki ta ƙasa na jam'iyyar APC gabanin sauya shekar su zuwa jam'iyyar PDP. A cikin wata sanarwa da babban sakataren jam'iyyar Kola Ologbondiyan ya fitar a Abuja, PDP ta ce tuni ta kammala tattaunawa da wasu gwamnonin APC shida da 'yan majalisar dokoki ta ƙasa 27 da suka tuntube jama'a sannan suka samu goyon bayan mazaɓunsu akan su koma PDP kafin zaɓen shekara ta 2019. Sanarwar ta ce ana tattaunawa akan shugabancin jam'iyyar a waɗannan jihohi da mazaɓu, kuma nan da 'yan kwanaki gwamnonin da 'yan majalisar za su sanar da sauya shekar su zuwa jam'iyyar PDP. Ɗaya daga cikin 'yan takarar kujerar shugaban ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar PDP, Alhaji Attahiru Bafarawa, ya ce sai da ya bar zunzurutun kuɗaɗe har naira biliyan 13 a cikin asusun gwamnatin jihar Sokoto yayin da ya sauka daga kujerar gwamnan jihar. Bafarawa ya bayyana haka ne a birnin Owerri yayin da ya ziyarci masu ruwa da tsaki na jam'iyyar PDP a jihar Imo domin neman goyon bayansa akan gudurinsa na neman kujerar shugaban ƙasa. Ya ce a tsawon shekaru 8 da ya yi akan kujerar gwamnan jihar Sokoto, ko sau ɗaya bai karɓi albashinsa ba, inda ya riƙa sadaukar da shi wajen ci gaba da kuma bunƙasar jihar. Bafarawa ya ci gaba da cewa nasara gami da wanke kansa daga zargin da hukumar EFCC ta yi masa a baya, ya tabbatar da cewa zai ci gaba da kasancewa a matsayin tsarkakakken ɗan siyasa a Najeriya. Ƙasashen Turai sun gargaɗi Majalisar Ɗinkin Duniya cewa sama da mutane 800,000 za su fuskanci matsalar yunwa sakamakon ƙarancin abinci a yankin da ke fama da rikicin Boko Haram a Najeriya. Wannan kuwa ya ci karo da matakin gwamnatin Najeriya da ke cewa ya dace a kawo ƙarshen aikin jin kai domin fuskantar shirin sake gina yankin. A cikin wata wasiƙa da ƙungiyar ƙasashen Turai ta rubuta wa shugabannin aikin jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya, ta zargi majalisar da gazawa wajen shawo kan matsalar da ake fuskanta, wanda ya jefa rayuwar ƙananan yaran da ke yanki a cikin haɗari. Wasiƙar ta ce ƙasashen sun damu matuƙa akan rashin ɗaukar matakan gaugawa domin sama wa mutane sama da 800,000 kayan jin kai, inda suka buƙaci wakilan majalisar da ke Najeriya su matsa wa gwamnati wajen ganin ta ba da damar kai ɗauki ga mutanen da suke buƙata.
Sannu da sauka ɗan mutanen Gora. Mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da kai. A ci gaba da yadda za a gudanar da zaɓen fidda gwani na jam'iyyar APC, musamman a ƙasa baki ɗaya. Tun bayan da aka yi wancan babban taro na jam'iyyar APC, ma'ana jam'iyyar ta gudanar da zabanta kwamitin gudanarwa da kuma kwamitin zartarwa na jam'iyyar APC, an baiwa jihohi domin su tattauna su kuma duba hanyoyin da za su bi domin ganin cewa kowane irin zaɓen fidda gwani za su yi. Shin alhaji bayan alhaji ne ko kuwa wanda za a yi amfani da delegate ne wajen zaɓen shugabannin nan?
To a iya cewa waɗansu daga cikin jihohin na ci gaba da zaɓar da suke kallon cewa abubuwan za su yi musu sauƙi ko kuma abubuwan za su tafi yadda ya kamata da irin fahimtar jihohinsu baki ɗaya. An ji waɗansu daga cikin jihohi sun ɗauki ɓangaren a ƙato bayan ƙato, yayin da waɗansu ke kallon cewa za su ɗauka ne wanda za a amfani da delegate a lokacin gudanar da waɗannan zaɓuɓɓuka. To a jihar Kaduna ma a ranar Alhamis ɗin nan ta tabbata cewa za a yi amfani da delegates ne wanda za su yi zaɓen shugabanni, musamman a ɓangarori da dama a zaɓen fidda gwani. Duk da yake an samu tsaiko, suna kallon cewa akwai buƙatar a koma can a yi amfani da wanda ake kira alhaji bayan alhaji, hajiya bayan hajiya domin zaɓe, wanda ake kallon cewa kowane ɗan jam'iyyar APC yana da dama domin ya zaɓi shugabansa. Shugaban jam'iyyar APC na jihar Kaduna ya yi ƙarin haske cikin harshen Turanci kan irin abubuwan da suka faru da kuma irin amincewa da 'ya'yan jam'iyyar APC suka yi, musamman shugabanninta, na ganin cewa abubuwan sun tafi an kuma yi amfani da abin da ake kira indirect primaries, ma'ana wanda za a yi amfani da delegate. Shugaban majalisar dokoki ta jihar Kaduna, Honorable Aminu Abdullahi Shagali, ya yi ƙarin haske ga manema labarai ga irin matsayar da aka cimmawa a cikin jam'iyyar APC jihar Kaduna. Ga kuma abin da yake cewa.
Bisa wasu hujjoji da dalilai da zan bayyana kamar haka. A jihar Kaduna, jam'iyyar APC ta jihar Kaduna ta yi iya bakin ƙoƙarinta domin a ce ta samu ainihin rijista, ainihin adadin yawan waɗanda suka yi rijista ma jam'iyyar a jihar Kaduna, amma wannan abin bai samu ba. A saboda haka, in aka ce za a je a yi zaɓe da masu katin jam'iyya, wasu waɗanda ma ba 'yan jam'iyya ba ne da kuma waɗanda suke da kati na bogi za su fito za su yi wannan zaɓe, wanda in suka shiga wannan zaɓen, zaɓen zai zama ba a same shi yadda yake so ba, saboda waɗanda ba su da kati na ƙwarai sun shiga. Kuma a abu na biyu shine zaɓen ƙananan hukumomi da aka yi a zaɓen kansiloli da aka yi a jihar Kaduna ya nuna mana cewar yanayin zaɓen masu kati ba zai yi ba, saboda akwai ƙananan hukumomi da zaɓen ya ƙi yiwuwa, wanda Allah ya kiyaye a kusan rasa rai aka yi, amma rasa a wasu ƙananan hukumomi. A saboda haka, a jihar Kaduna mun amince da cewar wannan zaɓe na masu kati ba zai yi ba. Abu na uku shine, in aka ce za a yi wannan zaɓe na masu rijista, abin da ke faruwa shine kuɗi ne ake tunanin za a kashe, wanda kuɗin nan ya ta sama da naira biliyan 1, wanda ba mu tunanin cewa za a yi haka ba, kuma jam'iyyar APC ta jihar Kaduna ba ta yi bajetin wannan ba. Kuma wannan kuɗi, in za a iya cewa a gudanar da zaɓe na ainihin fidda gwani, za a fi amfani da shi wajen kyautata rayuwar al'ummar jihar Kaduna. A bisa wannan dalilin muka ga dacewar cewar gwanda a je a yi zaɓe na shugabannin jam'iyya. Daga ƙarshe muna cewa nan gaba in Allah ya ba mu iko, Allah ya kawo damar da cewar an samu sahihin ainihin an san yawan mutanen da suke 'yan jam'iyya, suke da katin jam'iyya, in Allah ya da nan gaba a zaɓuɓɓuka masu zuwa nan gaba, in Allah ya da za a iya amfani da wannan dama ta zaɓen masu ainihin katin jam'iyya.
Shugaban majalisar dokoki ta jihar Kaduna kenan, Honorable Aminu Abdullahi Shagali, a lokacin da yake faɗa wa 'yan jarida irin abubuwan da suka faru bayan taron da aka yi na tabbatar da cewa a yanzu dai jam'iyyar APC jihar Kaduna za ta yi amfani ne da abin da ake kira na delegate, wanda wakilai ne za su yi zaɓen fidda gwani, ba wanda aka sani na kamar da ita jam'iyyar APC ta riga ta tsara a cikin kundin tsarin mulkin da duk da yake abubuwa ne guda biyu, kowace jiha tana iya ɗaukar wanda take ganin cewa ya dace da ita. To jam'iyyar APC ta jihar Kaduna ta ɗauki ɓangaren cewa za a yi amfani da delegate wajen fidda gwani.
A ɓangare ɗaya kuwa, sanata mai wakiltar tsakiyar Kaduna, sanata kuma Kwamar Shehu Sani, ya ce su abin da suka so a tabbatar da shi shine a yi a tabbatar da cewa an zaɓi maganar Alhaji bayan Alhaji domin a baiwa kowane ɗan jam'iyyar APC dama domin ya zaɓe, ba lallai sai waɗanda ake kira delegate ba. Amma ya ce akwai matakin da za su ɗauka na kai uwar jam'iyya, domin ya riga ya rage yanzu haka na mataki ga ita uwar jam'iyyar ne, ko ta ɗauki hakan ko kuma akasin haka.
To, a matsayin 'yan jam'iyya ina girmama wannan matsayi da suka ɗauka, kuma ina musu fatan alheri. Kuma a matsayina na sanata kuma comrade, na da irin nawa ra'ayi. Zaben ƙato bayan ƙato shine mafita wurin kau da siyasar kuɗi da siyasar yaudara da siyasar cin amana. Zaben ƙato bayan ƙato shine mafita wurin zaɓen mutane na gari masu aƙida da alƙibla da mutunci da za su wakilci jama'a. Zaben ƙato bayan ƙato shine mafita wurin ba talaka dama ya zaɓi wanda yake so ya wakilce shi a jam'iyyance, kuma ya sauke wanda baya so. Idan muka duba muka gani, shi fa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shine shugaban wannan jam'iyya. Idan ya ce shi nashi a mishi zaɓen ƙato bayan ƙato, hajiya bayan hajiya, alhaji bayan alhaji, to menene muke tsoron mu ba za mu ce a mana ba? Ya kamata in za ka ci zaɓe, ka ci zaɓe bisa ga cewa talaka sun zaɓe ka. In za ka faɗi zaɓe, ka faɗi zaɓe bisa talaka cewa sun saukar da kai ƙasa. Abin da ya kamata mu duba mu gani, siyasar Najeriya fiye da shekara 35 ya zama siyasan kuɗi, siyasan masu hannu da shuni da kuma siyasan masu ubangida. Irin wannan siyasa yakan kawo wani hali da yake mutanen da suke da basira da suke da mutunci suna son su yi takara, kuma suna da abubuwa da za su yi na canza Najeriya, amma sai ka ga ba su da dama. Magana na cewa babu tsaro saboda haka ba zai yiwu ba, wannan ba magana ba ne. Shin tambayan da za ka yi ne, akwai tsaron da za a yi zaɓe na ƙasa gaba ɗaya, ko ko shi ma babu tsaron da za a yi? Na biyu, in dai akwai tsaro da za a ma Buhari ƙato bayan ƙato, to ya kamata a ce akwai tsaro kuma da za a ma duk wani mai neman takara. Abin da ya kamata mu duba mu gani a matsayin mu na 'yan jam'iyyar APC kuma masu mubayi'a ga shugaban ƙasa.
Sanata Comrade Shehu Sani kenan a lokacin da yake faɗin albarkacin bakinsa da kuma irin matsayar da suka ɗauka, musamman bayan an kammala zaman da ita jam'iyyar APC ta yi na tabbatar da cewa za ta yi zaɓe ne a jihar Kaduna na delegate, ba wanda ake kira direct primaries ba. Sanata Janar Sani Sale mai ritaya, shi ma tsohon ɗan majalisar dattawa ne daga jihar Kaduna, shi ma ce abin da ya so ya gani shine a yi zaɓe abin da ake kira direct primaries, wanda alhaji bayan alhaji, hajiya bayan hajiya, dukkan wanda yake da katin jam'iyyar APC zai tsaya domin ya zaɓi shugabansa. Ya ce ɗauka abin da za a yi, duk da yake akwai matakan da za su ɗauka na tabbatar da cewa sun kai ga ita uwar jam'iyya domin ta ɗauki mataki na ƙarshe. Ga abin da yake cewa bayan wancan taro.
Na ɗaya, jam'iyya yau ta an kira mu meeting. Kafin ma ka ce meeting, wato za a tattauna kenan akan abubuwa. Amma abin da ya faru yau ba tattaunawa aka yi ba. An kira mu ne kawai muka zauna, aka karanta mana matsayin jam'iyya akan wannan zaɓe da zai gabata nan gaba. Saboda haka su jam'iyya ta ɗauki matsayi cewa tana so a yi zaɓe ana yi amfani da delegates. Amma wannan nasu ra'ayin ne wanda ba su tambaye mu na ra'ayin mu ba, sun kira mu ne kawai sun shaida mana ga matsayin jam'iyya. Ba a tattauna ba, ba a yi wani meeting a kan shi ba. Za su ce dai an yi meeting yanzu da tunda an kira mutane an tara, amma ba a tattauna a kai ba. Sun dai shaida mana cewa ga matsayin su, suka tambaye magoya bayan su suna son haka, suka ce eh. To mu a matsayin mu na 'yan takara da masu kishin wannan jiha namu da jam'iyya namu APC mai albarka, matsayin mu shine wannan ba za ta kai mu ko ina ba. Wannan matsayin da jiha ta ɗauka, jam'iyyar.
APC ta ɗauka ba zai kai mu ko'ina ba. Wanda ya dace shine a bar a yi zaɓe ƙato bayan ƙato. Kuma wannan ra'ayi namu mun riga mun kai ma headquarters ɗin jam'iyya ɗinmu a Abuja a rubuce. Kuma mun ba da dalilai mu, da ɗaya daga cikin dalilanmu shine na ɗaya, congress da aka yi kwanakin baya, ba wanda ma ya san an yi congresses. Shiri kawai aka yi, wani suka shiga ɗaki suka rubuta sunan wanda suke so. Kuma har yanzu ma ana nan ana canza sunayen mutane a wannan list ɗin. Yanzu in ka je kowane local government ko wani, ba wanda ya ma tabbata cewa ko shi delegate ko ba shi, ko shi delegate ko shi exco ne a jam'iyya. Kowa an sa tsoro a cikin zukatan mutane. In baka yi gwamnati ba za a yi maka kaza, in baka yi gwamnati za a maka kaza, za a kore ka daga wurin aiki, za a kore ka daga jam'iyya. So a wannan matsayin ya za a je a yi zaɓe na ƙwarai za a ce an ba kowa hakkin shi?
Sanata Sani Sale kenan a lokacin da aka kammala wancan taro na jam'iyyar APC, wanda aka tabbatar da cewa za a yi zaɓe ne na wanda ake kira ba na kai tsaye ba, ma'ana wanda za a yi amfani da delegate, wanda yake akwai buƙatar suna da koke-koke kan wannan batu, domin kamata ya ƙyale 'yan jam'iyyar APC su zaɓen yadda suke so. Wani masani kan harkokin noma a Najeriya, mai bayani kan abubuwan da suka shafi maganar harkokin noman da kuma irin yadda za a ci ribar noma, musamman da a bangarori da dama, Abubakar Aliyu Kusfa, ya yi ƙarin haske ne kan zamani, musamman da harkokin da suka shafi noma na zamani da irin abubuwan da ya kamata a ce an runguma, musamman ga su 'yan Najeriya. Ya ce akwai ribar da ake samu musamman a ɓangaren noma, kuma kowane irin abu aka ɗauka 'yan Najeriya za su iya samun riba a kai.
To hakika tsari ne daga gwamnatin tarayya, amma kuma tsari ne wanda ma tuntuni ana yin shi tun shekara fiye ma da 40 ko 40 da suka wuce. Ka gane ko? Ana yin shi don an yi dalan gyaɗa da aka ce an yi mai duk za a iya tuna da wannan. To wannan gwamnatin shi ne yanzu ta dawo da shi don ta dawo da martaban aikin gona kamar ta ɗauko shi yanzu. So tsari ne wanda yake tare da gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi da ma yanzu har gwamnatin local government yanzu, don ɓangare uku ne, musamman a nan jihar Kaduna, tun da yanzu an samu kyakkyawan kafuwan local government yanzu a jihar Kaduna, muna iya cewa to local government ma za su iya ɗaukan wannan tsari a yanzu, tunda za su iya budget ɗinsu su ga 'yan majalisunsu na local government su duba su passing akan, tunda ba su da wani abin za su yi yanzu in ba aikin gonan ba. Ga fili can, filin nan kuma suna local government ne misali. So wannan tsarin kenan a irin yadda yake nan, bashi ne ake badawa, ba kuma kamar irin yanda kila ko za ka ji ko kuka ji, za ku ji ana cewa tallafi ba. Ba tallafi ba ne. Ba tallafi ba ne. In aka ce tallafi, duk abin da aka ce an tallafa maka, an baka tallafi, ai kaman an baka kyauta ne, za ka ɗauka an baka kyauta ne. Bashi ne, bashi ne wanda yake yana fara daga wani lokaci ya kuma ƙare akan lokaci. Bashi ne wanda za a baka, an tatse, an riga an tsara yanda akalla abin da zaka kashe da irin dukkan wahalhalun da zai shigo ciki aikin gona akan misali hekta 1 na aikin da za ka yi a gona, tun daga sharan gona har zuwa girbi, har zuwa ɗurawa a buhu, har zuwa a zo a ɗauka, ko kuma ka ɗauka a ɗauka a mota, har ta kuɗin motan da za ka ɗauka a sa mota an ƙididdige shi, an sa shi a matsayin an baka a bashi, wanda zai fara daga lokacin da aka baka zuwa lokacin da za ka yi girbi.
To menene matsalan wannan bashi?
A matsalan bashin nan ba da wani matsala. Matsalan shine fahimtarsa. Matsala shine fahimtarsa. Bai da wani matsala. Matsala shine fahimtarsa. Sai kuma waɗanda suka shigo suka tsara mutanen da matsalan inda za a samu ake samun matsala ko matsalan, sai waɗanda suka tsara wanda za su amfana da bashin. Misali, ƙungiyoyin manoma, ƙungiyoyin manoma waɗanda suka haɗa kansu da shugabanninsu. Matsalan inda matsalan ƙila a nan take, ta yadda ƙila waɗanda ba su dace ne ba, ba manoman ba ne na ƙwarai Ake ɗauka a sa su a ciki a basu wannan kuɗi, wanda yake kuma ko dai ba a bada a kan lokacin dandaɗawa wannan ɓangaren kenan, sai kuma rashin kila al'amarin badawa a kan lokaci in ga wanda ma manomin ne, ko da ga manomin ne. Don in aka ce an ɗauki kaya, ko da ga manomin ne ma, manomin na gaskiya din ba a bashi akan lokaci ba, to ai ba kana sa ran har ka bashi ne ya amfanar da kanshi har kuma ya zo ma ya biya ba, duk da ba wai kuɗi hannu da hannu zai dawo da shi ba, a'a, kayan gonan ne zai noma.
Malam Abubakar Aliyu Kusfa kenan, wani masanin harkokin noma a Najeriya, ke ƙarin haske kan batun da ya shafi noman zamani da kuma irin ribar da ake ci, musamman dai a ɓangaren rance da gwamnatin tarayya kan bada domin a haɓaka harkar noma a Najeriya. Sai wasiƙu masu kallo tare da saurare. Baban Gida Bangis, gare ka.
Wata ƙungiya ta sayawa shugaba Muhammadu Buhari fam ɗin takarar shugabancin ƙasa a zaɓen 2019 kan naira miliyan 45. Da wannan ne 'yan Najeriya suka fara tafka muhawara, suka fara bayyana nasu ra'ayuka mabambanta a shafin na sada zumunta. Buhari Yakubu farawa ya da Allah ya saka musu da alkhairi idan dan Allah suka yi. Kwamar Zakar Waya da Makwanta Gora cewa ya hakika sun yi matuƙar ƙoƙari, ba a banza suka sai mai fam ɗin ba, amma ɗaukan wannan maƙudan kuɗaɗe wurin samun kuɗin fam ɗin takara, da an kai wayannan kuɗaɗen gidan marayu, a ra'ayin Kwamar Zakar Waya da Makwanta Gora kenan. Abdullahi Aliyu shi kuma cewa yayi insha Allah sai sun yi tunani, domin kuɗin nan nasu asara suka yi. Ma'azu Sha'ibu shi kuma cewa ya fata na wannan ƙungiyar da ta sayo shugaba Muhammadu Buhari fam ɗin takara, Allah ya sa dan Allah suka yi. Ita kuma Kaltuma Abdullahi cewa ta yi al'ummar da muke ƙauna kenan, masu son mulkin adalci ya ci gaba da ɗorewa a Najeriya. Muhammad Tahir shi kuma cewa a ɗora kashi ko a ɓata igiya. Nasiru Muhammad cewa wannan ya nuna irin soyayyar da ke tsakanin talakawa da Buhari. Awali Mai Siminti cewa ni a ra'ayina Awali Mai Siminti samu naka, bana fushi da kowa, wannan abin ya yi min daidai, ni ma da hali da na sai mashi fam ɗin takara. Ibrahim Isa Ibn Baffa cewa ni dai a ra'ayina shine wannan ƙungiyar ta yi rawan a zo a gani wajen shirin samar da ingantaccen demokaradiyya a ƙasa baki ɗaya. Alhaji Yaro Bulbula cewa sun yi ƙoƙari saboda ci gaban ƙasa, haka ake so. Naku Alhaji Yaro Bulbula Jos. Shafa Kefi jihar Nasarawa cewa to fa gaskiya 'yan siyasar Najeriya ya kamata mu dinga tsoron Allah, mu tuna fa ranar tambaya na nan zuwa, babu lauya, babu alƙali, babu talakawa, babu aiki, abinda kai mai kyau shi zai cece ka. Daddy Boy Yariman Masoya farawa ya da ajiyar zuciya ce sai ci gaba da cewa talakawa gaskiya muna jin jiki. Suleiman Umar cewa i lalle wannan abin alfahari ne matuƙa, don haka muna roƙon shugaba Buhari da ya duba wannan al'amari ya kuma ƙara zage damtse wurin yi wa al'umma aiki kamar yadda muka aminta da kamun ludayinsa tun farko. Muna yi wa shugaba Buhari fatan alkhairi. Dan Asabe Westman shi ma farawa ya da ajiyar zuciya ce sai ya ci gaba da cewa Najeriya ƙasar mu ta gado, komai ka gani an taɓa yin sa, fatan mu ko da yaushe Allah ya kawo mana shugabanni da suke ƙaunar mu, ba waɗanda muke ƙaunar su ba. Mamuda Waziri Jos Waziri cewa ba dan Allah suka yi ba, a ra'ayin Mamuda Waziri Jos. Hamza Ishaq Buto farawa da dariya ce ha ha ha, sai ci gaba da cewa namu ba irin nasu bane, wannan batun ya yi kyau, mu dai 'yan Najeriya mun yi farin ciki da wannan lamari. Sharifu Kafat Ladan da tambaya ta shigo, wai dan Allah da gaske Buhari ba shi da kuɗin siyan fam shi yasa aka siya mishi? Lawan Ashiri 'yan doma cewa yi gaskiya mun ji daɗin wannan al'amari na wannan ƙungiya da ta nuna goyon bayanta don zaɓen mana shugaba na gari domin ci gaban ƙasa ga baki ɗaya. Shi to Abubakar shi ma cewa to ai ba abin mamaki bane, domin kuwa Buhari komai aka ce talakawan Najeriya sun yi masa, wannan ban ɗauke shi wani abin mamaki ba. Ibrahim Idris Jos Rafil cewa gaskiya ya cancanta a sai mai fam saboda yana ma ƙasa aiki kuma baya sata, na ji daɗi, na yi farin ciki sosai, amma dai sai dai kuɗin ya yi yawa. Aminu Hassan Fago cewa gaskiya wannan ƙungiyar ta yi ƙoƙari na saiwa shugaba Muhammadu Buhari fam ɗin takara, gaskiya wannan kuɗin fam ɗin ya yi yawa. Masu kallon mu da sauraron mu, ku ci gaba da aiko da sakonninku a wannan shafi namu na Facebook Turbar Demokuraɗiyya Liberty TV. Yayin aiko da sako, a faɗi suna da cikakken adireshi, a aiko da takaitattun saƙonni wanda za mu karanta ba masu karanta mu ba, a kuma kaucewa barin zance.
Wasiƙun masu kallo tare da saurare kenan Baban Gida Bangis aga ya gama karantowa. Masu kallon mu tare da sauraron mu, kuna iya kasancewa tare da mu a cikin wannan shi na Turbar Demokuraɗiyya ta hanyar turo sakonninku kan irin abubuwan da ke faruwa a siyasance, musamman a jihohinku, ƙananan hukumominku, garuruwanku da kuke kallon wannan shi na Turbar Demokuraɗiyya. Za ku iya turo waɗannan sakonnin ne amma fa a siyasance a shafinmu na Facebook Turbar Demokuraɗiyya. Za kuma ku iya kasancewa tare da mu a shafin YouTube Da zaran abubuwa sun kammala, kuna duba shafin YouTube, kuna rubuta Turbar Demokradiyya, waɗannan shirye-shirye da suka gabata za su bullo domin ku gani gare ku. Da haka zan ja labulan wannan shiri a yau. A madadin waɗanda suka taimaka wannan shiri na Turbar Demokradiyya ya zo ƙarshe, ni Dahiru Ahmad na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai Allah sake haɗa.